Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da wato al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasa da zan jara gamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma muna tare da wato Honorable Amanullahi Aman Muhammad. Honorable, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum Muzammil, masu saurari, assalamu alaikum.
To sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare da kuma sauraron shirin ɗaurin ɓoye.
To mai sauraro, kamar yadda ka sani, daga makon da ya gabata an dan samu wani ci gaba a ɗaurin ɓoye sakamakon korafi da ne na ce azumin watan Ramadana ya zo, amma honorable da comrade ba wanda ya bani ko da gero, haka suka banni ne shafa ma. To akwai ɗaya daga cikin masu sauran wannan shiri, wato Abdulrahman Muhammad Nabara Ɗancuwa da ke karamar kuma Fage, ya turo da sako ya ce a bani gero kwano 2 da naira 2,000, ya fanshi honorable da kuma comrade. Amma ni na ce gaskiya wannan na mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ya fansa.
Haka yace ya ji korafin naka ne, tereren naka yayi yawa, tunda haka ne kaka ƙara cewa komai, gashi nan ya rufe ma baki.
Eh, kai akan ka ake korafin da haka ba za a saurare ka ba. Ni da nake korafi ni ya kamata a saurara. Honorable, ni a guri na wannan geran da 2,000 nan mutum ɗaya aka wanke a cikin ku. Sai haka ina bin mutum ɗaya bashi.
Eh, ni ma na yarda da haka. Ni ma na yarda da haka.
Gero kwano 2 da 2,000?
Kana bin mutum ɗaya bashi.
A cikin ku
Ni ma na yarda.
Ai ai a sa a baka ya fi a rataya.
Babban ya kake
Shi wannan bawan Allah muna mishi godiya, Allah ya saka mishi alheri. Saboda hakan aka yi wannan kuɗin kaga yace da zan isha wannan kuɗin.
A ai kuma kwashin kunu na talaka mu ai namu ne wannan. To Allah ya saka da alheri Malam Abdulrahman Muhammad Nabara dan cewa mun gode da wannan zumunci. Akwai kuma Usaini Yarima wanda shi ma za a ɗaurin auren sa a ranar Lahadi mai zuwa, wato gobe kenan. Shi ma ma'abocin wannan shiri ne, muna maka fatan Allah ya sanya alheri.
Ka manta baka tuna da ɗaurin auren ɗan uwa ba. Ja'in kai tuya ka manta da albasa.
Gaskiya ne.
Wanda ana maganar Dala FM dole sai an sa Ja'in.
A ni ba ma da nan da so kai magana ba. Wa yake kawo mana shayi ne?
Oke, Ja'in ne mana. Kuma a ce ya manta sai da na tuna masa. Ja'in, ina fatan kaji dai ni na tuna Muzammil magana ɗaurin auren ka ya manta.
Kuma banda abunka na kwaso uwa ka katse ni kuma ka zo ka tume ni da rashin karasawa.
Mu shiga shirin ɗaurin ɓoye fa, akwai abubuwa.
To shike da Amar Rabiu Jai shi ma za a ɗaurin aurensa a ranar Lahadin nan da ƙarfe 11 na safe a nan Jakara wajen police station. Allah ya sanya alkhairi, amin summa amin. To mun tashi da batutuwa da yawa a cikin shirin ɗaurin ɓoye. Akwai ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa, wato ana ce mata Ipman ko kuma masu dakon man fetur Ipman, sun yi barazana cewa za su tafi yajin aiki saboda akwai wasu kuɗaɗe na dako da suke bi bashi naira miliyan 500,000. Sun ce ba ba su wannan bashi ba to za su dakatar da ɗauko man ma gaba ɗaya. Sai da haka sun ce wannan kuɗi miliyan 500,000 da ba a basu ba za su tafi yajin aiki. Daga ranar da suka ba da wannan sanarwa, kashe gari aka fara tashi da layi a gidajen mai, mai har ya fara tsada. Wannan za mu so mu fara in fara ta kanka mu kalli wannan kuɗi naira miliyan 500,000 da ƙungiyar dillalan mai ko kuma masu dakon mai ta ƙasa ta ce tana bin bashi ba a biya ta ba har yanzu, ga kuma halin da ake nema a faɗa sakamakon wancan barazana da suka yi. Ta ina za ka fara wannan?
To Muzammil, abinda zaka saurari alin hakika wannan bashi ana bi, amma bai kai waɗannan yawan basussuka ba ko kuma a yawan waɗannan kuɗaɗen da suka kira. A lissafi ne kawai suke yi ko ba gane ba na lissafin dokin rano da matacce misali da rayayye. Ka san duk inda ka sani yau a cin hanci da rashawa ko ba gane ba ya zama abun kwalliya a ƙasar nan, musamman na faɗa maka ɓangare ko ba gane ba na tattalin arziki wanda ya shafi harkar man fetur na. Kuma kamar yadda kullum nake faɗa maka, har Muhammadu Buhari ya gama mulkin sa ko ba gane ba, a wahalar man nan za a ƙare, a tsadan man nan za a ƙare. Tunda na faɗa maka bai taɓa mai da hankali ba a daidai da rana ɗaya ya fuskanci gyaran matatun man nan ko ba gane ba, babu dare babu rana. In ka duba yau ya shafa shekara 8 shine babban ministan mai. Kamar kullum da nake faɗa maka, rantsuwa biyu ne a kansa, rantsuwa ta shugaban ƙasa, rantsuwa ta babban ministan mai. Bai taɓa taka matatun man nan ba ya ga halin da suke ciki ko ba gane ba.
Ba a kai masa bayanai.
Ina faɗa maka me yake kaiwa, me yake kowa, me yake gudana, duk da ya sani. Ina faɗa maka na farko waɗannan kuɗaɗe da ake bi bashi ba za a ce ana bi bashi ba, saboda me? Duk mutumin da ka sani abin da ake cewa end user ko kuma final consumer, duk man da ka sha a motarka ko a babur ɗinka ko a janareton ka, kai kake biyan kuɗin dakon da ake ɗauko shi, musamman fetur ɗin da kake sha.
Ɗan ƙasa.
Ɗan ƙasa shi yake biya, ba NNPC ba ce ko kuma gwamnatin tarayya. Ɗan ƙasa ya san wannan, shi yake biyan wannan kuɗin dako. Shi ne Allah ya ji rai Muhammadu Sani Abacha ya ƙirƙiri abin da muke cewa Petroleum Equalization Fund a lokacin, saboda ana kwatanta abin da muke cewa kishin ƙasa da sanin ya kamata. Duk maketa da ka sani draft yake yi, in zaka ɗauki mai zaka tafi da wannan kuɗin dako ka bawa ko ba gane ba ita wannan agency Petroleum Equalization Fund.
In aka tattara, bayan mutum ya ɗauko kayan nan daga kudu ko daga gabas ko daga yamma, ka gane, a cikin wannan asusu a nan ake ɗaukowa a biya shi kuɗin dakonsa. Amma duk abin da ka sani wanda shi Janar Sani Abacha ya gina, wanda Najeriya za ta gina akai, wanda ƙasa za ta rayu da ɗan ƙasa, shi kuma wannan da ya zo Obasanjo sai da ya rusa waɗannan abubuwa. Sai aka ce a'a, kawai ka dinga ɗaukar kuɗin man nan baki ɗaya da kuɗin dako kai a maketa kana biya NNPC baki ɗaya. Saboda ka ita NNPC ita ce za ta fito da wannan kuɗi ta ba wa wancan agency Petroleum Equalization Fund, su kuma su biya a marketers. Saboda haka shi ma wannan na faɗa maka corruption ya ci wannan wuri. Za ka ga misali ka ɗauko man wani ko kuma yawancin su, ko ba gane ba, wani zai ɗauko man nan so ɗaya, shi ma a duba mishi motar nan so 10, so 50, ko ba gane ba, tare da shi ma katal ne. Ka ji abin da ya taru. Saboda haka da za a yi juye ban ƙwarya ta, za ga alal haƙiƙa kuɗaɗen da marketers suke cewa suna bi bai kai waɗannan kuɗaɗen ba.
Wai da mai sauraro ya gane, ka ce kuɗin ba su kai ba, so kake ka ce arin gizo akai?
A gizo aka yi. Misali na faɗa maka, in kai waiwaye adon tafiya, misali inda kaga ana scam, ko ba gane ba, na who is subsidizing who na wannan oil subsidy. Yanzu na faɗa maka yadda ake lissafin dokin ranar da matacce da rai ake biyan waɗannan trillions of naira. To su ma wata gaba ce, ko ba gane ba, bari mu kare wa gwamnati barazana, mun samu gaba, babu man nan a ƙasar nan, man nan bai isa ba, to bari mu yi amfani da wannan damar, kamar yadda Ibe Kachikwu lokacin yana GMD, ka gane, abin da ake cewa artificial scarcity da gangan, ka gane, nan da nan hankalin ƙasa ya tashi, ka gane, shugaban ƙasa ya ce a je a biya wannan kuɗin subsidy. A lokacin an biya sama da biliyan 500, ko ba gane ba. Su ma haka aka wani lissafin da matace da raye, aka zauna da 'yan majalisar tarayya, ko ba gane ba, da su mutanen fili da kowa, ina faɗa maka duk sun tsaya sun yi wannan, sun san hankalin ƙasa zai tashi misali in aka daina ɗauko man nan. Kuma na faɗa maka ga magana ake ta zaɓe ya zo, shi yasa suka dakata. Ka san wannan gaba ta zaɓe shine ake cewa ka zo siratsi, ka gane ba, saboda gwamnati tana tsoro kar ta faɗi zaɓe da sauransu. Saboda haka yanzu zaka ji hoɓɓasa nan da na an yi, an fito da waɗannan kuɗaɗen. Kar ka manta shi Faruk Ahmed, wanda shine shugaban yanzu sabon agency din, ko kwanan nan ya ce ya biya a misali kuɗaɗe kusan sama da biliyan 50. Kuma kar ka manta kwanaki su Petrol Equalization Fund ɗin nan sun ɗauki kuɗi, ka gane, sun je sun ɓoye a bankuna, sun je sun yi fixing ɗinsu, wanda 'yan majalisar raya su suka bankaɗo wannan. Amma ka san gwamnati ce wadda kai komi babu komi, ko ba gane ba, kamar yadda kullum kuma da take faɗa. Saboda haka kai komi babu komi, babu hukunci. Kaga har yanzu mutum ɗaya ba a kira ba an ce a'a, yau bari a hukunta ka. Saboda haka duk tsari ne wanda aka to da shi tun da ƙasa, na faɗa maka, babu hukunci, kai abin da kaga dama. Saboda haka yanzu ina tabbatar maka duk lokacin da aka fito da kuɗin nan, haka za a zauna a tebur, ka gane, ku mutanen Ipman, ko ba gane ba, da shugabannin ƙungiyar Katako da ƴan wanda illa nadiran ƴan maketocin, ko ba gane ba.
Ba Ipman ne suke bin bashin ba?
Su suke bi, amma na faɗa maka akwai a ringizo. Ina faɗa maka za a zo, na faɗa maka wanda za a ɗan bibiya su na gaskiya a biya su. Sannan bulk of the money, na faɗa maka, wanda ma ba su ɗauko man ba, saboda overtime. Muzammil, lokacin da Muhammadu Buhari ya zo ƙasar nan ya karɓi mulki, kananzir misali ₦50 ne lita ɗaya. In ka buga ₦50 so lita 40,000 misali, kaga naira miliyan 2 kenan. Lokacin da ya zo ya karɓi mulkin nan, diesel ₦100 ne, 110, ka gane, jarinka naira miliyan 4,400 za ta so maka motar nan. A yau da nake faɗa maka kana buƙatar naira miliyan 30 ka so mota ɗaya. Saboda haka a hankali Yes, ya ta karu.
Miliyan 28 ta
Masu a gidan murhun nan su ne kaga irin waɗannan maketocin wanda suka kawo gurɓataccen man nan, wanda shi shugaban ƙasa da bakinsa yake cewa nobody is going scot free, ba wanda Ba wanda zai ci bilis.
Ba wanda zai ci bilis.
Amma haka sun ci bilis, ya sirri ce ma yanzu gwamnati ai kaga bata damu da ASUU ba, bata damu da ilimin yan talaka ba, so bata ma waiwayi ASUU ba. Amma ina tabbatar maka bari tafiya ta tafiya, a kwana 30 nan gaba ana wannan wahala, za ga an fito da biliyan 500 ɗin nan.
Wai a kafin mu je ga comrade, shi wannan dakon ya suke yin sa har wannan kuɗi ya tare zama bashi?
Ai shi ne nake faɗa maka. Misali na faɗa maka, mutum ne zai ɗauko mota guda ɗaya, ka gane, ta mai Daga Lagos ko daga Port Harcourt misali, ta fetur, a duba ta yanzu masu 50.
Daga ina?
Abin da nake faɗa maka kenan shine wannan bashi tun a baya dinga taruwa. Akwai mutanen NNPC da suke zuwa inspection na mota duk da ka ɗauko dako, akwai mutanen Petroleum Equalization Fund ɗin. Kuma na faɗa maka tsari ne da wanda aka ɗauko, ko ba gane ba, na adalci na gaskiya, kai biya kanka da kanka, ka gane. Amma yanzu na faɗa maka da Obasanjo ya rusa wannan, ka gane, shi sa zaka ga kwanaki baya ma akwai officials guda biyu na wannan PEP din, wanda kowanne da mace da namiji, aka samu kowanne kusan biliyan 3 a account ɗinsu. Saboda haka wannan gaba ce da aka samu daidai wadda za a ji daɗin karya ta, ko ba gane ba. Saboda na faɗa maka ka komi ba komi, ka gane, kuma ina tabbatar maka in aka tafi haka aka dinga ɗauko man, sai an fito da kuɗaɗen nan.
Comrade, kaja wanda Honorable Amanullah ya faɗa. Ƙungiyar Ipman ce take barazana cewa matuƙar ba bata wannan kuɗi naira miliyan 500,000 ba, za ta tafi yajin aiki. Kuma daga faɗan wannan ta yi barazana, gashi har mai ya fara tsada, ana layi a gidajen mai. Kaga abin da Comrade Honorable ya faɗa. Kuɗin ma akwai arin gizo a ciki, su ƙungiyar ba haka ba ne. Akwai inda aka yi ƙare-ƙare.
Ya Wato abin mamaki ne, abin takaici a ce wannan abin ya faru.
Ka kalli wannan batu.
Kamar yanzu abin da honorable ya gama. Ai shi wannan kuɗi ne wanda daman fa yana nan. Ba kuɗi ba ne wanda gwamnati za ta nemo ta biya. Daman akwai shi. Duk ɗan ƙasa idan ya sai mai ana cire ₦7 a cikin litan man da ya siya. Wannan ₦7 ita ce ake biyan kuɗin dako domin a samar da daidaito tsakanin kudu da arewa. Saboda in ka kalla in an haƙo man fetur a kudu, in aka ce kuma za a yi transporting ɗin shi a kawo shi arewa, kaga dole a samu bambancin price. To sai a ƙara tatacce. Ka gane ko? Dole a ƙara wannan naira bakwan bakwan wanda ɗan ƙasa duk wanda ya sha mai zai biya, sai a biya wannan kuɗin dakon. Kaga ɗan ƙasa a samu daidaito. Shi sa aka samar da wannan hukumar da honorable yake faɗa, wato PEF, wato Petroleum Equalization Fund, don ta samar da wannan daidaiton. Kaga in ka fahimce ni yanzu a bayanin da nake, shi wannan kuɗin daman akwai shi yana nan. To inda tambayar take, ina kuɗin yake, me isa ba a biya ba, ya aka yi har suke bin wannan maƙudan kuɗi na bashi, wane ne yake da alhakin biyan wannan kuɗin kuma aka zuba masa ido bai biya ba? Ka gane ko? Wannan duk idan ka takaita magana ake ta shugabanci. Inda da akwai tartibin shugabanci, wannan abu ne wanda kamar me zan ce maka, abu ne wanda a zahiri yake kamar cin hanci. Kuma abin da yake faruwa a PF, wato Petroleum Equalization Fund ɗin nan, akwai hada-hada na cin hanci da rashawa a baya iri-iri ya sha faruwa. Tun a shekara ta 2016 ne da 17 akwai daga da ta faru wanda wannan shugaban kwamitin na cin hanci da rashawa na fada shugaban kasa, wato Obla Obla, ai yayi zargi akwai waɗansu maƙudan kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 3,000 a asusun waɗansu mutum biyu da suke aiki a wannan hukumar. Na farko akwai Dr. Godin Nwadi, an same shi da asusun banki guda 20. A cikin asusun in ka tarkata su ga baki ɗaya akwai miliyan 2,000 da biliyan da miliyan 600 a cikin asusunsa kawai. Sannan kuma akwai wata Aisha Usman wacce aka same ta da asusun banki guda 18. A cikin wannan asusun banki ita kadai an samu naira miliyan 1,000 da miliyan 400 a cikin kuɗin. Sannan a ciki in ka ɗauko akwai akawun guda ɗaya wanda aka samu transaction na kuɗi wanda ya kai naira miliyan fitar kuɗi da shiga wanda ya kai naira miliyan 22,000 a wannan lokacin. Shi Obula Obula wanda yake lura da matsalar cin hanci da rashawa a fadar shugaban ƙasa shi ya wannan binciken. Kuma abin da zai baka mamaki Muzammil, a fadar shugaban ƙasa a daidai wannan lokacin da aka bankaɗo wannan abin, shi Nwadi Godwin Nwadi din a daidai wannan lokacin an same shi a wannan makarantar da ake tura gogaggun ma'aikatan gwamnati, wanda duk mutumin da aka tura wannan makarantar sai da sa hannun shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa. To ya aka yi mutumin da yake da datti irin wannan aka ɗauko mutumin da ake tunanin cewa gogewar shi ta kai a tura shi wannan makarantar da take Jos, wacce ake tantance ko kuma ake ƙara gogar da gogaggun ma'aikatan gwamnati? Kaga kamar me?
Yanzu idan mutum yana da zargin wani abu dan an tura shi ya ƙaro aiki, ai zai binda wancan ya zo ya
Makaranta ce fa wacce ana magana sai an yadda da tsarkin mutum, an yadda da gogewarsa da iya aikinsa za a kai shi ya ƙara gogewa. Shi yasa ake magana cewa duk wanda ka gani a wannan makarantar sai da sa hannun shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa. Idan ka ɗauko mutumin da yake da kanta ta datti a jikin shi na cin hanci da rashawa ka kai shi, so kake a ƙara gogewa ta mas'ala da ta shafi cin hanci da rashawa? Ai kaga akwai abin takeici a nan. Kuma shi wannan Dr. Godwin Nwadi din an samu manya-manyan hotel Muzammil, manya-manyan hotel da manya-manyan gidaje wanda ake zargin duk na badakalan ne. Amma abin da zai baka mamaki, tun lokacin da aka yi wannan dagar ba abin da aka yi, ba ai komai aka yi ba. Saboda haka yanzu idan ka ji an zo ana maka bayanin cewa akwai wadaƙa da kuɗaɗen da suka shafi kuɗin wannan hukumar, ba abin mamaki ba ne, saboda abubuwan da suka faru a baya bai kamata a ce sun faru ba, ko da a Banana Republic ne, kamar yadda wani rawal yake bayani yanzu. Ka gane ko? Kamata ya a ce tun a baya an yi wa tufka hanci, ka gane, amma aka zuba mata ido. Saboda haka yanzu ga abin da yake faruwa. Kuma kamar yadda wani rabul yake faɗa, kuɗi ne wanda in ba a yi wasa ba za a cire su a biya ba tare da an yi tartibin bincike akan wannan matsalar da ta shafi wannan kuɗin ba. Kuma Muzammil, abin da zai baka takaici, a lokacin fa da aka kama shi da badakalar wannan kuɗin, wai yake bayanin cewa yana taimakawa 'yan kasuwa ne domin su samu mai daga kamfanin NNPC. To kaga inda da gaske ake, sai a faɗaɗa bincike, bincike zai iya kaiwa har ga hukumar NNPC. Ka gane ko? Amma maganar wucewa ta yi. Shi sa wannan matsala ta cin hanci da rashawa da ake magana, magana ce ta kawai ba da gaske ake ba. Inda da gaske ake, wannan abin da yake faruwa a ƙasar nan a wannan lokacin, ko a wasan kwaikwayo aka ce maka abin ya faru, zaka iya cewa daraktan da ya shirya fim ɗin bai da basira. Mulkin al'umma ake Muzammil, ba yadda za a ci irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Wannan kuɗin fa na gaya ma ba wai kuɗi ba ne, masu sauraro ya kamata su saurara, ba wai kuɗi ba ne da gwamnati za ta cire ta ba da. A kuɗi ne wanda daman 'yan ƙasa sun riga sun biya.
An cire a kuɗin da mutane suka sha.
An cire a kuɗin mai Ka gane ko? Kuma idan ka bibiyi su masu wannan dakon man, da yawan su zaka ji suna kukan suna da pending certificate iri-iri, wani ya kai shekara guda wanda ba a biya ba. Ka gane ko?
Claims ke.
Eh, ai ka gane, Ka gane?
Me ake nufi da pending claims?
Claims wato kuɗaɗen da kake bi. Ai misali kamar To wannan claims ne.
a harkar gini, ai muna cewa pending certificate.
Kuma to abinda wannan magana ta gaskiya ce. Ai a tsarin yadda ka faɗa, in baka ba da cin hanci ba ko ba gane.
Ba yadda za a biya ka dan kuɗin da ya zo, ko ba gane ba, wanda NNPC ta yi musu releasing, me uwa a gindin murhun waɗannan manyan-manyan su ake fara biya, ko ba gane ba, wanda suke ba da irin waɗannan maƙudan kuɗin. Kuma yanzu na faɗa maka waɗannan manyan-manyan marketers ɗin, ko ba gane ba, da su yanzu aka zauna da makarraban gwamnati, ka gane, na NNPC da makarraban gwamnati na presidency, wanda ba ma suke aka zauna yanzu a shirya.
Kuma yanzu Muzammil, misali, inda da gaske ake, ta ya za a yi ma'aikacin gwamnati wanda ba ma shi ne yake jagorantar wannan hukuma ba a samu kuɗi da ya kai naira miliyan 2,000 da miliyan 600 a akawun ɗinsa, a samu mace ita kaɗai da naira miliyan 1,000 da miliyan 400 a cikin akawun ɗinta, kuma har yanzu babu wani tartibin mataki da aka fito da shi a ƙasa wanda aka ce ga abin da aka yi musu, ga wani abu da aka yi.
To kuma ga faɗa maka 30
Ka gane ko? Ka gane ko?
Shi ma.
Wanda ya kamata ka biya mutane hakkin
Kana ji ko? Yes, ka gane ko? Kuma sannan Muzammil, ta ya za a ce a samu akawun a samu akawun mutum ɗaya yana da akawun guda 22?
mutane hakkin ka je ka sa su a fixed deposit.
Ka gane ko? Ya kamata shugabannin mu su ji tsoron Allah. Halin da ake ciki a ƙasar nan yayi yawa, kuma duk ba wani abu ba ne yake haifar da irin waɗannan abubuwan, rashin gwamnati da za ta dakatar da barna. Ai nan mun yi hira da wani akan
Yanzu ita gwamnatin a ce ba ta dakatarwa kwamar duk wannan ƙoƙari da take.
yanzu fa magana ga maganar da nake gaya maka Muzammil, cewa ga waɗannan kuɗaɗen, ɗan ƙasa ma zai ce daman akwai wannan kuɗin a wannan ƙasar ake wannan.
Duk lita ɗaya da ka sha ana ciran maka naira 6.
Ka gane, kuɗi ne wanda ba daman suna nan, suna nan Muzammil. Ka gane, ƴan ƙasa sun riga sun biya. Ka gane, in ma bincike za a yi, ko da mutumin da bai iya bincike ba ne, ya kamata a ce ya je ya bincika ya gano ya aka yi wannan baya ta haihu.
Idan ka ɗauki na shekara za ka ce daga shekarar da muke ciki adadin litar da aka sha, sai ka lissafa naira 6 sau adadin litar da aka sha a ƙasar shine kuɗin dakon da aka cire.
Ka gane? Lissafa za ka ga ai kuɗin da yawa. Ka gane ko? To kaga inda da akwai gwamnati da take dakatar da barna, ka gane?
Tunda sun ce an sha 1.8 trillion liters a shekara.
Ka gane? Eh, ka gane?
Sai ka times 7
Wato a bashi ma,
Naira 6 sau tiriliyan 6.
so bakwai.
ka gani, eh, a bashi ma a hakan. Ka gane ko? Inda da gaske, ka gane, inda da gaske ana
Honorable no zai kama ko
Malala ka ce trillion malala.
so a dakatar da barna, ka gane, inda da gaske ana so a dakatar da barna, ai wannan abu ne mai sauƙi. Ina kuɗin suke? Wane ne yake da alhakin biya bai biya ba?
ba hukuma ce ta equalization fund ɗin wannan hukuma.
Ka gane ko? Ita ce, ita ce ai. Ka gane ko?
Kuɗin yana gurinta.
Yana a shi ne yanzu shi kuɗin ai da kamata ya zama a wurinta, amma kuma tunda yana wurinta biya za ta yi. Ka gane ko? To a yanzu tunda ba a biya ba, yana hannun wa? Wane ne yake da nauyin riƙewa ya ƙi biya? Me yasa bai biya ba? Ka gane ko?
Duk a wannan binciken.
Da ai wannan bincike a fito wa ƴan ƙasa Wani irin bincike?
To baka gani ana binciken sakamakon ne dai bai fito ba?
Ina na baya? Ita fa wannan fa su masu dakon nan ba fa yanzu suka fara kuka fa akan wannan kuɗin ba fa, an fa daɗe fa ana yi ba.
Shekara da shekara.
Ka gane, an daɗe ana wannan kukan. Ka gane ko? Kamata ya a ce irin wa shi yasa a yanzu idan ka kalla duk wasu kididdiga da take nuna muna ci gaba, mu ne a sahun gaba ta fuskar cin hanci da rashawa a duniya, zaka ga cewa kullun ƙara zama na sahun gaba muke saboda faruwar irin waɗannan abubuwan.
Amma honorable ya faɗi wata magana ɗazu.
Ina
Honorable ya faɗi wata magana, ya ce akwai arin gizo, ƴan dakon nan su ma suna arin gizo a kuɗin dakon.
Laifin wane ne?
Idan mutum ya dako sai ce na kaza ya dako.
Laifin wane ne? Laifin wane ne?
Baka ganin wannan ne sa gwamnati take ɗan yin jinkiri sai an yi bincike?
Muzammil, laifin wane ne? Laifin wane? Kar ka manta Ibe Kachikwu yanzu wani rabul ya gama faɗa a irin yadda aka faɗa yadda ake arin giza man da ake sha a baya domin a cire subsidy. Laifin wane ne? Kamata ya ce gwamnati tana da hanyoyin samun bayanai, lita nawa ake sha, lita nawa ake sha. Ka gane, abu ne fa wanda ka gane in dai an so a yi bai fi ƙarfin a yi ba. Ka gane, tsarin yadda ake gudanar da shugabanci a yanzu tsari ne wanda ake yin shi na ba daidai ba. Tsari ne wanda idan aka samu masu tsoron Allah, magana ce kawai ta a dakatar da barna, a dakatar da ita, saboda barnan naki ne suke faruwa a zahiri ba a ɓoye ba. Yanzu ba abun kunya ba ne duniya tana sauraron mu tana jin cewa akwai kuɗi, kuɗi na wannan hukumar, kuɗi ba fa wanda ake bin gwamnati ba, a'a, kuɗi wanda ɗan ƙasa ya biya.
An riga an cire a wanda ƴan ƙasa suka sai mai.
Ka gane? Ka gane, ai abun kunya ne yanzu misali duniya ba tana jin mu fa, duniya ba tana jin mu.
Duk lita ɗaya an cire naira shida.
Dan girman Allah, ta ya za a yi mai daraja? Ta ya za a yi nan gaba idan wata hukuma ko wata ƙungiya ta duniya ta fito da kididdiga ta cin hanci da rashawa ta ce Najeriya ita ce a sahun gaba, su fito su ce ba haka ba, ana maganganu ana wannan. Kuma muna jan hankalin mai girma shugaban kasa, ya kamata a yi tartibin bincike, bincike wanda zai dakatar da barna a wannan hukumomin guda biyu, har NNPC, har NNPC, ka gane ko, har ita wannan PEF din, ka gane ko, ai gudanar da bincike.
Da wani
Sannan shi Obula Obula da yawan wannan binciken na baya, saboda ni yana burge ni daidai gwargwado, ka gane ko?
To kuma ba ga abin da aka yi mishi ba, ai korarsa aka yi.
Ai shine
Saboda ya taso da aiki haika, ko ba gane ba, na sai ya dakatar ko kuma ya ba da gudunmuwarsa a maganar cin hanci da rashawa, shi ma aka
ya taso.
Shi waye Obula Obula?
karya shi.
Obula Obula shine wannan mai ba da shawara akan harkar cin hanci da rashawa ƙarƙashin ofis ɗin shugaban ƙasa. Ka gane ko? Ai ya tona wa mutane asiri da yawa a ƙasar nan wanda ba ai komai akai ba. Ka gane? To mutane irin wannan zaka ga ai ba su da farin jini a fadar shugaban ƙasa. Kokari ake a ga a kore su. Ba nan muke magana ambassador Muhammad Dauda ba da ya zo ya yi zargin cewa akwai dala miliyan 44 ana ƙoƙarin a wawashe ta, ya busa usur akan wannan ya bar kujerar.
A ina ya ce ana zargin dala?
Ka gane, a wannan case din
Ai korarsa ma aka yi, ba korarsa aka yi.
na NIA.
Ka gane ko? Kamata ya ka gane, in ka lura indirectly ana rewarding wanda zai ga ana ba daidai ba, ko kuma mu ce ana yi wa wanda ya ga ana ba daidai ba mummunan sakayya.
Ina wancan dokar ta kwana ta duk wanda ya fallasa ma ana ba shi kuɗi ma?
Wata doka? Ai ba doka ake ba. Ka gane, magana ce ta fatar baki. Inda da gaske ake, ai sai a zauna a fito da doka, a fito da tsare. Ai magana ta riga ta wuce. Ka gane, bari in baka wani misali. Ai akwai wani tsohon soja da ya fito yayi zargin cewa akwai naira biliyan 2 na naira, sannan kuma akwai dala Amurka biliyan 2 wanda tsohon Attorney General Bello Adoke ya ɓoye. Kuma aka je aka ga kuɗin, kuma ana zargi ko kuma bincike ma ya nuna amma an so kuɗin. Ina ka ƙara jin magana kuɗin? Har ma sai da ya fito yana complain cewa shi fa ina aka san sama wanda yake maganar ba ba shi ba. Ka gane ko?
Shi mai kwarmato.
Shi ne kwarmato, wani tsohon soja, ko General Yusuf yake ko wane ne? Ka gane ko?
Shi ma ta kansa.
Ka gane, shi ma, you see, ai ba ƙaramin abu ba ne, $2 billion fa, sannan kuma akwai 2 billion naira. Ka gane, kuma ana zargin akwai mutanen da karara an fito an zarga cewa sun je sun an so kuɗin, an fito da kuɗin. Ina kuɗin suke? Ka gane ko? Ina zarge-zarge iri-iri wanda aka yi a baya? Kar ka manta an zargi dogarin matar shugaban kasa akan ya an so wasu kuɗi wajen naira miliyan 2,000 ne a hannun wasu mutane da sunanta. Me aka yi akai? Har yanzu magana ta zo A'a, ba maganar mayar da kuɗaɗe ba ne, me aka yi masa?
Ba a mai musu da kuɗaɗen ba?
Ka gane ko? Ka gane? Ai ana magana, yana magana cewa da sunanta ya karɓo kuɗin. Kamata a gudanar da bincike. Haƙƙin al'umma ne, ba haƙƙin shugaba Muhammadu Buhari ba ne. Ka gane ko? Shi yasa har gobe kake ganin cewa ba ma daraja. Kuma in ba a hankali ba za a rubuta tarihi da tawadar da in aka ga rubutun ma sai zuciyarka ta tashi ka so kai amai.
To Allah ya
Ka gane ko? Da ko a lokacin Jonathan, lokacin Obasanjo da ake claiming, wanda shi shugaba Muhammadu Buhari ya fi kowa nuna waɗannan gwamnatocin yatsa, irin wannan bai faru ba.
Honorable Amanullahi Amal Muhammad, ana kukan targaɗe sai karaya ta zo. Ana wannan sai ga wancan. Duk da dai cewa mun ji cewa jiya ka wato gamayyar kamfanin jiragen sama da suke sufuri a Najeriya sun ce diesel ya yi tsada, man jirgi da dai sauransu da ake sa wato kamfaninnika ma suke amfani da shi, don haka za su tafi yajin aiki. Ana tsaka da haka kuma sai muka ce an fasa tafiya wannan yajin aiki. Kuma an ce diesel ne ya tsada. Shi diesel ɗin yana shafar kamfanonika har yanzu domin da injina suke amfani, tunda yawanci ana zargin ƙasar babu wuta. Ina aka kwana? Kawai sai aka ji shi wancan yajin aiki an dakatar da shi.
Muzammil, watan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina faɗa maka, a ce an samu ma shugabanci mai kishi, mai san ƙasa, mai san ɗan ƙasa, ina tabbatar maka sai an shafa kusan shekara 20 ba a samo ma kan ƙasar nan ba. Shine yau a zo a ce ƙasar da ta dogara da abin da muke cewa duk abin da ka sani shigo da shi ake, muke cewa import dependent economy da kuma diesel driven economy. Tattalin arzikin abin da yake gudanar da shi diesel ne, saboda babu wuta, Muzammil. Yanzu kusan an tafi wata 6 duk ƙasar nan, ina faɗa maka, ko masana'antu ko abin da muke cewa commercial activities ko industrial activities ko mu na gidaje, ba wanda zai ce maka yana samun wuta ta awa 4.
Shine national grid ɗin nan
Yawa, in the last 4 months, wanda a wata 6 grid ɗin nan ya faɗi ya fi so shida, amma nobody is being held responsible.
Ba wanda aka tuhuma.
Yawa, abin da ya sa ka ga nan da nan misali hankalin mutanen gwamnati ya tashi, wanda su ma kamfanonin jirgi suka ce za mu jingine saboda musifa ta kai musifa. Yau litar, ko ba gane ba, man jirgin nan muna sayan sa naira 700, gwamnati mu agar jiragen, ko ba gane ba, mu haƙura. Amma menene? Rashin tsaro ya kai rashin tsaro. Duk jami'in gwamnatin da ka sani ba wanda yake iya bin titi, sai dai duk inda zai tafi a jirgin sama zai tafi. Amma da misali talaka ne yake bi ko kuma yake hawa jirgin saman nan, za su ce wane ku tafi yajin aikin nan, ba abin da ya shalle mu. Amma saboda su suke hawa jirgin nan, nan da nan NNPC ta zo aka zauna tare da ita, tare da Central Bank da kuma su waɗannan kamfanonin, aka cimma matsaya guda biyu. Na farko, nan da nan, ka gane, za a fitar NNPC za ta shigo da man nan, ka gane, sannan su marketers ɗin da suke shigo da man nan za a ba su dalar nan, ko ba gane ba, nan da nan, ko ba gane ba, za a yi fast tracking a ba su dalar nan a ƙayyadadden farashi. Saboda haka yanzu abin da aka ce wa matsaya, kowace lita za a sayarwa da su kamfanin jirgi a kan naira 480, sannan kuma Maimakon naira 700.
Maimakon naira 700.
Sannan kuma za a zauna a wani tsari, duk wanda yake so ya shigo da man, su masu kamfanin jirgin sama su ma za a ba su lasisi. Kamar yadda nake faɗa maka kullum, comrade Muzammil, wuri uku su suka rugurguza tattalin arzikin nan kuma suke suku akan tattalin arzikin nan. Kamar yadda nake faɗa maka, waɗancan kuɗaɗe da marketers suka ce suna bi za su tafi yajin aiki, su ma yanzu wata dama ce ta samu. Saboda haka ba yadda za a yi inda gwamnati a ce su kamar yanzu kamfanonin nan a ce zuwa Abuja ticket, ko ba gane ba, naira 60,000 ko an furo naira 60,000.
Daga Kano misali.
To bari in faɗa maka, Muzammil, man jirgin sama nan ya kamata ya fi kananzir sauƙi. Kananzir, ina faɗa maka, naira 50 ne.
Lita ɗaya.
Kafin Buhari ya zo, eh, kuma Jet A ɗin nan is below naira 50, ina faɗa maka.
Lokacin kafin Buhari ya zo?
Is below 50 naira per lita. Abin da yasa ya fi kananzir sauƙi saboda baya cin makamashi, saboda abu ne mai cin wuta.
Yana ƙasa da
Saboda haka sai ka san kananzir baya cin wuta kamar fetur, kamar sauransu. Shi ma kuma aka yi lowering ɗinsa saboda.
Ya zama da sauƙi, kuma yadda harkar kasuwanci, ko ba gane ba, na duniya zai bunƙasa. In ka sa man da jirgi da tsada, tiket zai tsada. Wa zai wannan zirga-zirgar, ka gane, ta kaiwa da komowa ta jirgin sama a duniya? Ba wanda zai. Bature da ka gani mutum ne mai hankali, kuma gane, mutum ne mai long time tunani. Saboda haka shi sa mai da man jirgi ya fi kowanne sauƙi, ya fi fetur, ya fi diesel, ya fi kananzir, ya fi komi sauƙi. Saboda me? In yi kera jirgin, in jirgin ya tsada, wa zai sai jirgin? Wa zai hau? Kaga babu. Saboda haka na faɗa maka, kafin zuwan Buhari is below 50 naira.
Yana ƙasa da naira 50 lita sada.
Lita.
To yanzu ba yana na 700 ɗin ko?
Yanzu shine nake faɗa maka, ai ban abin nan, inda tun da zaka daidaita, maybe sun dan rage. Amma wai a ce a NNPC da shugaba muke da shi wanda shine ministan mai, yau a zo a ce wai an fake, ko ba gane ba, kullum ana fakewa da karsana, ko ba gane ba, a da guzuma ana so a harbi karsana, sai ai magana da wani yaƙin Ukraine
a amma wannan gabar dama zan so in ji me yasa ake alakanta shi tsadar diesel ɗin da yaƙin Ukraine da
Duk zancen Mu Najeriya ai abin da muke swap muke. So ina ruwanka da wancan tsadar? Ka yawwa ba kamar da ko ma me ake, ai man ka yayi daraja, ka sai da shi da tsada, ko ba gane ba.
Swap ban gishirin ba kamar
Saboda haka dole ka kawo shi da sauƙi dan Najeriya ya samu sauƙi. Kullum ina faɗa maka babu dalili. Yanzu kamar diesel ne, Muzammil, a ce yau kana sayan diesel ₦750, ₦800, ko ba gane ba.
Lita ɗaya.
Lita ɗaya. Yau ɗan ƙasa yana sayan kananzir in ya gan shi ba, ko ba gane ba, galan ₦3,000, lita 750. Shi sa su ma suka kasa gane airline operators, where is the problem? Diesel ɗin na duk abin da ka sani, ko ba gane ba, da wani yaƙin Ukraine da wane ne da wane ne da wane ne, har yanzu ina faɗa maka ya zo ƙasar nan bai fi ₦350 ba, amma yau ana sayar da shi 700, 850. Duk wani ɓangare tattalin arziki yana hannun waɗannan oligarchs, ko ba gane ba, su kuma suna da iyayen gidansu. To abin da yake faruwa kenan. In ka duba yau siminti ya fi ƙarfin ɗan ƙasa, in ka duba yau wutar lantarki ta fi ƙarfin ɗan ƙasa, yau in ka duba, na faɗa maka, abinci ya fi ƙarfin ɗan ƙasa. Amma ka duba waɗannan mutanen da kamfanoninsu da waɗannan bankunan, ka duba kullum ka je ka ga in sun fitar da report profit ɗinsu, ka ga nawa suke declaring. Suna declaring profit dukkansu, ko ba gane ba, in billions and billions and billions of naira. Yanzu ka duba kawai Airtel abin da ta declaring, ka duba jarida ta jiya, ta declaring kusan riba ta sama da kusan dala miliyan 700.
Ita kamfanin Nan.
Airtel Africa. Eh, ka je ka gani. Kuma su ma yanzu suna cewa Eh, su ma suna cewa kwanan nan za su ƙara kuɗin data da kuɗin kiran waya ba 40%.
Dala biliyan ɗari.
Saboda haka ƙasa ce kowa ya je yi abin da ya ga dama, ko ba gane ba.
Kasa da wannan ƙarin ba su zauna da ma'aikatar sadarwa ba.
Kowa ya cika Waɗannan ba su Yanzu DSTV ba ta yi ba, ina ruwanta? Ta yi ƙarinta. In kana sayan katin DSTV a na GoTV da 3,600, yanzu 1,250. Saboda haka kai komi abu yau diesel din, na faɗa maka, yau fetur ya ƙare, ka je gidajen mai za ga wani yana sai da kayansa 200, wani 220. Yau za ga diesel 700 ne, wani 750. Kowa abin da ya ga dama yake. Hatta wutar lantarki, na rantse maka da Allah baka san yau abin da ake cajin ka ba, baka sani ba. Saboda haka ina faɗa maka, ka samu jajirtaccen namiji mai tsoron Allah, mai kishin ƙasa. Ina faɗa maka, na rantse maka da Allah, in bai wasa ba sai ya shafa sama da shekara 10 ma bai gane wannan abin da ake a ƙasar nan ba. Saboda haka cin karensu suke waɗannan oil marketers babu babbaka. Kullum su ma ƙara kuɗin a man jirgin suke, kullum ƙara kuɗin diesel ɗin nan suke. Saboda me? Da su na faɗa maka ɗan juma ne da ɗan jimmai. Saboda haka sai a ɗauko waɗancan maketoci, ka gani, a ba su shigo da diesel ɗin, a ba su shigo da fetur ɗin, a ba su shigo da gas ɗin, a ba su duk abin da ka sani, sai a ba su dan a halatta wannan kuɗin, ko ba gane ba, na cin hanci da rashawa. Shi sa baki ɗaya na faɗa maka airlines ɗin kansu ya buga. Shi sa kai kuma yanzu ina tabbatar maka in dai muna rayu, Muzammil, waɗannan kuɗaɗe da gaji ana barazana shi ma an san sai an biya, saboda su suke zaunawa su cire wa marketers ga yadda za ku yi attacking gwamnati, ga yadda za ku yi attacking gwamnati. Mun riga mun gama da kowa da kowa.
Kana cikin su ne kake faɗa haka?
Ban gane ba. A kowa ɗan Najeriya, na faɗa maka, duk mai ilimi, duk wanda ya san ƙasar nan ya san abin da yake faruwa kenan 24 hours a ƙasar nan. Faɗa min yau guda ɗaya a shekara 7 da Muhammadu Buhari ya zo aka ce ga wani yau, ko ba gane ba, a gwamnatinsa ko kafin gwamnatinsa, yau gashi ya cin hanci da rashin an kama shi. Kamar yanzu da kake maganar man nan ne, a maganar payment ɗin nan, na faɗa maka kwanan nan wata 2 ko 3 baya kuɗi aka samu na kadar. Ina faɗa maka su NPF sun yi fixing ɗin kuɗaɗen nan a bankuna.
Su NPF?
Petroleum Equalization Fund ɗin. Wa aka zo aka ce cikanka kuɗi da faɗa aka ce je ka biya mutane haƙoƙinsu? Akwai wanda sun mutu, akwai wanda sun dakon, akwai wanda sun tsiyace, akwai wanda banki ma take bin su bashi. Ina faɗa maka a harkar mai, ina faɗa maka a mutum 1000, ina faɗa maka a mutum 1000 wanda suke harkar mai, Muzammil, mutum 1000.
Ka faɗa duk duniyar nan yanzu sun tsaya ta market, in ka illa nadiran bai fi mutum 30 ba ne suke motsi a mutum 1000 misali ne maka example, mutum 30 ne kawai suke motsi.
To Allah ya kyauta. Comrades, jawaban da honorable yayi ya ce wannan yajin aiki da aka janye shi an sa wasu sharuɗa. Daga ciki ma har ana zaton akwai wanda za a ba su kamfanonukan su riƙa shigo da man, kuma za a riƙa ba su dala a farashi wanda za su iya shigo da man yadda ya kamata. Kai kana ganin ka gamsu cewa da wannan matakin da aka ɗauka a harkar shi kansa man fetur ɗin da 'yan ƙasa za su amfana shi ma an yi wannan tsari domin a samu daidaito?
In ka ɗau tsarin dama ai ni ba gamsasshen tsari ba ne a wajena, saboda dalilin faruwar abin ma ba wani dalili da zai sa abin da ya faru ya faru. Ba wani dalili da hankali zai ɗauka a ce litan man jirgin sama ya kai naira 700, hankali ba zai ɗauka ba. To saboda haka maimakon a ce za a rinka ba da wannan dalar, kamata ya a dawo a kalli menene ya haifar wannan abu. Ka gane ko? Abu ne wanda in aka so a gyara shi za a iya gyara shi a cikin 'yan lokuta, kamar yadda wani rabin yake faɗa, aka samu wai jajirtaccen mutum masu ya shekara 10. A fahimta ta ni, duk wanda ya zo gyaran Najeriya inda gaske yake, a cikin wata ɗaya sai ya gyara Najeriya. Duk ba matsala ita ce ka dakatar da ɓanna, wani rabu. Ka gane ko? A dakatar da ɓanna. Ka gane ko? Kar ka ci, kar ka bari wani naka ka ci. Kar ka zo kai gwamnati ta yan uwa da abokan arziki. Kar ka manta shugaba Muhammadu Buhari, wani rabin, a cikin wata guda da hawan shi Najeriya ta gyaru. A lokacin mun sha faɗa cewa shi ita kawai fa Najeriya tana son wanda zai yi da gaske. A fara ganin practically cewa ka zo da gaske za ka yi, ka dakatar da ɓanna. Duk ba wani abu ba ne yanzu a dakatar da ɓanna ta tsaya daga inda take. Ai ɓannan ce ya zama na cewa idan aka zo sai a kyala waɗansu mutane shafafu da mai tsakanin ƴan uwa da abokanan arziki su ci gaba da yinta. Saboda haka tun farko ma Ai hukunci, ai shi da dakatar da ɓannan, ka gane ko?
Ba kuma gwamnati ai hukunci.
Ka gane hukuncin, ka gane ko? To ba a yi yanzu kusan masu aikata laifin ma ruwa ɗin sa ake. Ba yanzu muka gama faɗa ba, ana ƙara ɗaurewa cin hanci da rashawa gindin. Ka gane ko?
Haka kamar ya kenan.
To yanzu ɗaure mana, yanzu bari baka wani misali, bari baka wani misali.
Example ma akwai wanda ya badakala, shi ma na daga cikin oil subsidy scam ɗin nan. Minista ne.
Ka gane ko? Ai kamar wannan shugaban EFCC da yake cewa zai binciki waɗanda suka sai fam miliyan 100, sai na ce to kafin ya fara binciken waɗanda suka sai fam naira miliyan 100, ya binciki waɗanda suke cikin gwamnatin kuma suka sai fam ɗin. Ana akwai wanda ake zargin sa da badakalan naira miliyan 108,000 kuma ya sai fam ɗin. Ina binciken baya? Da ya tsaya ya ɓata wa kansa lokaci ya koma ya binciki matsalar da ta faru a baya, da ya zo ya wannan magana. Ka san magana ce wacce hankali ma ba zai ɗauka ba, kowa ya san cewa babu ita. Ka gane ko? Mu dawo kan wannan maganar da muke na man jirgi. Na farko kana tambaya ta shine, shin matakin da aka ɗauka yayi daidai, kuma me isa ba a ɗauke shi akan abin da ya shafi matsalar mai gabaki ɗaya ba da sauran al'amura? Wancan matakin ma na ɗauko dalar a ba su ba daidai ba ne. In aka so a gyara za a gyara, ba wani dalili da hankali zai yadda da shi da za a ɗaga man jirgi ya kai naira 700. Na farko kenan. Sannan idan kana magana cewa dan me ba a dawo an ɗauke shi a sauran al'amura da suka shafi al'ummar Najeriya ba, ai waɗannan da kake magana abu ne wanda ya shafi ƙasa da al'ummar ƙasa. Wannan kuma in ka kalla kai tsaye ya fi shafa su, saboda talaka ai baya hawa jirgin sama, su ne suke hawa jirgin sama. Saboda haka ka gane ko, ba su isa su yawo a mota ba, ko da security ko suna bin su. Ka gane ko? Saboda haka duk yadda za a yi, ni lokacin da aka ce mu wannan masu mas'alar da ta shafi zirga-zirgar jiragen sama sun tafi yajin aiki, muna hira da wani na ce wallahi wannan yajin aikin ba zai sati ɗaya ana yin shi ba. Duk hanyar da za a bi a daidaita sai an daidaita shi. Muzammil, yau da a ce asi ne suke yi, ƴaƴan talakawa ne suke zuwa jami'o'in gwamnati, za a to ai shine na ce ai misali ai nake, ka gane ko? Ka gane ko?
Kamar likitoci.
Ka gane ko? Kamar likitoci, ka gane ko? Kamar ka gane yau wato wannan talaka ya shafa bai shafe su ba, amma wannan su ya shafa. Ƴaƴansu ba za su iya hawa, ba za su iya tafiya ƙasa ta kilomita 5 a Najeriya ba, ba za su iya ba. Dole jirgin sama za su hau. Ka gane ko? Saboda shakar jirgi mana, shakar da jirgi lokacin da aka yi bikin Ba sa karɓar naira.
ba sa karɓar naira.
Ka gane, lokacin da aka yi bikin ɗan shugaban ƙasa duk baka gansu ba, baka ga yadda suke ba. Ai sun zo a jiragen su kuma ɗauko su aka yi. To saboda haka wannan abu ne ya shafe su, duk yadda za a yi su magance shi za su magance shi, saboda bai shafi al'ummar ƙasa ba. Yau da talaka ne yake hawa jirgin sama, billahi allazi la ilaha illa huwa, Muzammil, wannan sabga kaji ma na rantse maka bata isa ma a yanzu a fara kallanta ba, ballantana har a dakatar da ita, bata isa ma a fara tattaunawa akan ta ba. Saboda haka wannan ya rage ga talakan ƙasa ya tsaya ya zaɓi mutanen kirki kuma a ci gaba da yawa Najeriya addu'a. Najeriya tana cikin wani irin yanayi da in aka samu mutanen da za su dora daga inda aka tsaya, Allah ne ya san irin halin da za mu faɗa, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya an jefa mu ruwa tsumu tsumu. Dole sai mun tashi da addu'a, dole sai mun tashi da addu'a. Duk wani mai son zuciyar siyasa, ai ba zan so ƙasa ta gyara a lokacin wani ba.
A'a, dole kafin ka fara yi wa kanka addu'a, ka yi wa shugaba addu'a. Halin da muke ciki a yanzu, duk mai hankali ya san cewa yanayin da muke ciki a ƙasar nan ba yanayi bane na wasa. Kuma a fito, jama'a su fito su zaɓe, jama'a su fito su zaɓe. Rashin hankali ne, rashin tunani ne mutum ya ce ya daina zaɓe ko kuma kaza kaza kaza. Kamar yanzu duk cutar da take damun ka a duniya tana faruwa ne ta ƙarƙashin cin abinci. Duk wanda kaga yana cuta, zaka ga cewa abin da ya ci ne ya haifar masa. Ko ba ka ba, kaso 80. To sai ka ce idan na kamu da cuta na daina cin abinci saboda cutar ce, abincin ne yasa na fara cuta. Saboda haka idan ka kamu da cuta, in kana son ka warke, sai ka ci abinci, sannan maganin da zaka sha ma ya maka amfani. Saboda haka yanzu halin da muke ciki a Najeriya, kai talaka kana ji na, ko ma waye yana jina, sai ka fita kayi zaɓe shine yake nuna cin abincin mara lafiya lokacin da zai bai da lafiya. Maganar da wai ko na zaɓa ba za a ban ba, duk mentality ne. Mutum nawa ne kake tunanin ba za a basu ba a baya kuma aka basu? Kar ka manta shi kansa shugaba Muhammadu Buhari, waye taɓa zaton za a bashi? Amma jajircewa da tsayayya irin ta talaka, kowa ya fita ya zaɓe, shi sa aka bashi. Saboda haka ni a fahimta ta, a matsayina na ɗan arewa maso yammacin Najeriya, babu lokacin da ɗan arewa ya cancanta ya fita ya zaɓi irin wannan lokacin. Da matarka da 'ya'yanka da yaranka a kasuwa, ko yaro gare ni yace ba zai zaɓe ba, wallahi Muzammil sai na kore shi. Ko yaro gare ni a kasuwa yace ba zai zaɓe ba, sai na kore shi. In ina da 'ya'ya, wallahi sai sun fita sun yi zaɓe. Hakan ina da mata. Malaman mu na masallatan juma'a da sauransu, a fito a faɗakar da mutane, saboda muna fama da wata irin mummunar cuta, Muzammil. Da yawa da yawa kwakwalen mutanen mu sun ki su tsaya su kyakkyawan tunani a wannan lokacin. Da yawa zaka ji ana ba za a yi zaɓe ba. Saboda haka masallatan mu a rinka faɗakar da mutane, wanda bai da rijistar zaɓe ya je rijistar zaɓe, saboda wannan halin da muke ciki ba zai yi mu ci gaba da tafiya haka ba. Ka sani ɗanka a yanzu duk kyakkyawar gaba, duka future mustaqbal ɗinmu, gabanmu, duk wani ɗan talaka da ka sani an ruguza gabansa da bayansa, bai da wata tartibiyar future a gaba, wallahi babu ita. Baka da ko sisi, ka gane ko?
Ai yanzu ma ka zama bawa, ai bauta kake.
Ka gane ko?
Rage maka.
A ce bauta.
Bauta ce.
Bayan ba a kama ka an ɗaure ka ba.
Muzammil, bari in gaya ma.
Bari ka ji, saboda ɗaya haƙuri da kake sa ba ɗaure mutum ba, ai a yanzu gwamma ma ɗaure ka ɗin masu madafun iko.
Su ne mana. A yanzu misali,
wanda su kuma ka bauta wa ɗan China, ka bauta wa kwara, ka bauta wa Chinese, ai su kake bauta, na faɗa maka, su kake bauta wa kunna da kuma wasu jajayen kunnuwan nan, ai bauta kake.
Duk yanzu talaka in ya tashi tun da safe zai fara tunanin me zai ci. A cikin abin da zai ci an ninninka masa kuɗin. Yadda ake wadaƙa da waɗannan kuɗaɗen, a cikin jikinka ake samun kuɗin. Ya kamata al'umma su tsaya su yi tunani. Zaka tashi ka nemi abinci, zaka siya sabulun wanka, zaka siya na mai, zaka siya man shafawa, zaka siya man girki. Kullun ta Allah sai kaga an ninninka maka wannan kuɗin. Me isa a da ba baya ba a ninninka maka ba? Wannan kuɗin yana da alaka da muggan haraji da gwamnati take an taya wa 'yan kasuwa, da sakaci da kau da kai, da waɗansu irin tsare-tsare da aka fito da su wanda ake tatse jinin talaka ta kowace irin fuska. Muzammil, a haka za mu ci gaba da rayuwa? Shine bautar. Saboda haka abin da ka je kai kwadago a matsayin ka na lebura, ka je kai leburanci ka samu, a da idan kana samun lebura kana samun ₦1,000, zaka iya kashe ₦500 a gidanka a ci abinci har da nama a zauna lafiya. A yanzu wannan 1,000 sai ta kare, sai ka ciyo bashi. Menene bambancin ka da bawa? An mai da kai bawa.
Allah ya kyauta. Honorable, ana tsaka da wannan kuma a makon da muka ban kwana da shi sai muka ji labari mara daɗi cewa 'yan ta'adda sun afkawa al'umma har sun kashe mutum ɗaya ɗaya har mutum 50. To kuma mun ji jawabi kusan mai daɗi daga bakin shugaban ƙasa, ya fito cewa yana umartar rundunar tsaron Najeriya cewa a gaggauta kawo ƙarshen wannan abin da yake faruwa na matsalar tsaro.
Me kace, Muzammil? Shugaban ƙasa ya ce me?
A gaggauta kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya.
To wannan bayani ai yayi shi ya fi so shirin masaka, mai so shirin masaki. Wannan bayani na shugaban ƙasa, kullun tsaro, ko ba gane ba, musamman na mutumin arewa, kuma mutumin arewa musamman arewa maso yamma, ai kullun daɗa taɓarɓarewa take. Muzammil, da kake wannan zancen, lokacin da ya bada wannan umarni ai bai ji ya gani ba. Mutum sama da 53 aka yanka, ko ba gane ba, aka karkashe su. Ai ɗaukar jakarsa ya tafi taro Ivory Coast, ko ba gane ba, ko kuma mu ce Cote d'Ivoire, wai taron ɗumamar yanayi, ko ba gane ba, na gurɓacewar yanayi. To kuma Najeriya muhallinta dan yanayinta bai taɓa lalacewa ba irin ƙarƙashin wannan gwamnatin, ko ba gane ba. Hamada, bai da abin da muke cewa energy security, bai da tsaro na makamashi. Ɗan Najeriya yau, kamar yadda na faɗa maka, bai da kananzir wanda zai dafa abinci, ya fi ƙarfinsa. Yau ɗan Najeriya itace ya fi ƙarfinsa. Yau ɗan Najeriya cooking gas ya fi ƙarfinsa. Yau ya kunna ba ma wutar ma, inda wutar ma kai ba za ka iya sa electric stove da dafa wuta ba saboda bill ɗin da za a kawo maka.
Za a amfana da ziyarar?
Ai ba to ai misali, ai ba abin da za ka amfana.
ba za a
Akwai
yau abin da yau ina faɗa maka babu. Ethiopia, Muzammil, a 2019 Abinta ta shuka gindin bishiya miliyan 350, ta breaking world record, 350 million trees. Yanzu a 2022 ɗin nan za ta shuka gindin bishiya 1 billion trees. Kuma duk wannan 1 billion trees, wannan duk maganar rashin, duk wannan maganar tsaro, ko ba gane ba, yana alaka, ko ba gane ba, da dumama yanayi da gurɓacewar muhalli, because makiyaya, ko ba gane ba, ba abincin da za su bawa ƙasar noman nan, ko ba gane ba, daɗa darajata daɗa sauka yake saboda hamada suna ta cinye waɗannan abubuwa. Saboda haka shi kansa yana da alaka da tsaron ƙasa. So saboda haka baka tsaya ka tsara ƙasar ka ba, shine kuma kake zancen wai ka ba da umarni. Ba abin da jami'an nan na tsara za su. Saboda na faɗa maka, shugaban ƙasa bai taɓa tsayawa ya yi auditing ba ma ya ce a'a, yau jami'an tsaron nan ma guda nawa ne sojojin nan? Na biyun su, kuɗaɗen nan duk da aka an tayawa ɓangaren tsaron nan, wai ina kuɗaɗen nan suke? Ina kayan aikin nan suke? Ina makaman nan suke? Kar ka manta ba, jiya ne, Muzammil, ko shekaran jiya, abin da aka kashe mana sojoji masu rai da lafiya, sun tafi za su kwantar da wata tarzoma a Taraba, ko kuma sun samu security alert, something like that dai. Sojoji shida aka kashe, dan sanda ɗaya. Commander officer ne, har yanzu ba a san inda yake ba. Commander sojojin, abin tausayi, ba a san inda yake ba. Kar ka manta akwai kakanmu ta kai shekara 80, ko ba gane ba, yau tana daji, wanda aka sace su a maganar a harkar jirgin ƙasa ɗin nan. Akwai mace, baiwa Allah, da ayanta guda huɗu da mijinta suna dajin nan, a can ta haihu. Muzammil, me aka yi? Akwai wani task force da shugaban ƙasa ya kafa, ya ce a yau gashi a fadar shugaban ƙasa na kafa task force, yau ku je Kaduna, kar wanda ya ƙara dawo min Abuja sai an kubuto da wannan bayan.
Ai harkar tsaro an ce a cikin sirri ake, ba zai zo ya sanarwa honorable ya ce za a yi kaza ba. Sai an samu nasara ne ake sanarwa.
Sau nawa ana
Abin da ake cewa duk duniya ana cewa
ake sanarwa za a kai hari, a ce za a kai hari?
Za a ce akwai, sorry, za a ce akwai negotiation team. A na sa NSA ina, na sa kaza, na sa kaza, na ba su directors su tafi Kaduna su zauna. Duk abin da za a yi, ko ana ha maza ana mata, sai an kawo mun, sai an kubuto da waɗannan bayan Allah. Amma ka je ka duba yadda suke kora share-share, ba abin da yake gaban shugaban kasa da ba da shugaban kasa, ko ba gane ba, da masu madafin iko, sai dai magana zaɓe. Na rantse maka da Allah, Muzammil, in wata ƙasa ce a yanzu an yi declare state of emergency a ƙasar, an yi declare state of emergency. Maganar zaɓe ma da maganar sai da form da maganar primaries da komi ya kamata a ce an yi suspended ɗinsa. It should be suspended with immediate effect.
Amma an ka aka yi haka, baka ganin wasu 'yan siyasan haka suke so dama?
Kamar yaya?
A dakatar da maganar zaɓe.
To me akwai abin da ya fare? Akwai abin da ya fare? Ina tambaya ka, Muzammil.
Ba abin da ya fure, amma za a ce wasu 'yan siyasan haka za su fi so cewa a fake da tsaro kuma a ƙi yin zaɓe ko
Ina faɗa maka, ai abin da muke cewa, inda gwamnati da kuma jajirtaccen gwamnati da kuma jajirtaccen gwamnati da jajirtaccen shugabanci, everything should be suspended. In akwai serious government, na rantse maka da Allah, kamar yadda shugaban kasa yake cewa, ka tuna anan Kano yake cewa, "What is Boko Haram?" Ka gani? Saboda haka abu ne da in ya zo a wata 6
magana ana magana kamar yayi ƙoƙari yanzu ba Boko Haram din, sai dai wayannan 'yan garkuwa din.
Ina faɗa maka, waye ce maka? Ko ba gane ba? Wai ce maka wannan? Na faɗa maka kawai kana ta samun abin da ake cewa fake news ne, fake news ne.
Ka je inda fake news bayan muna ka ai da kanku a cikin shirin nan kun ce Boko Haram ta yi sauƙi.
Ka je ka ga inda ake daga a can din. Ina faɗa maka, gashi na faɗa maka a Taraba gashi.
Har shugaban su ba aka kashe fa.
Ka je da Allah dan Annabi ma wannan zancen, abin da ya kamata mu yi da duk abin da dan ƙasa ya kamata yi, kamar yadda kaji kuma ya faɗa, ba abin da ya rage mana illa mu tashi, ko ba gane ba, awa 24 mu dinga addu'a, ko ba gane ba, Ubangiji Allah mun tuba, Ubangiji Allah mun tuba, Ubangiji ka cece mu, ka ceci ƙasar nan a irin halin da take ciki, kuma duk mutanen da suka haɗu suka jefa ta, Ubangiji ga ka ga su, Ubangiji kai mana sakayya. Ina faɗa maka, rashin tsaron ya kai intaha, Muzammil, ya kai intaha. Amma yau a kashe maka mutum 100 a Zamfara axis ɗin nan, Niger State, Kaduna, Sokoto, yau a kashe maka mutum 80, yau a kashe maka mutum 30, yau a shiga jiya. Amma tun da ake, na faɗa maka, shugaban ƙasa bai taɓa zuwa Zamfara ɗin nan ba. Ko da yayi wannan tafiyar da ya ce a bari in je in gansu, bari in je in janci ta bayan Allah, bari in ga iyalan bayan Allah nan, sojojin nan namu da ake ta kashe su, ake ta kashe su, jami'an tsaron nan, ina iyalin su? Mu ga iyalin su, mu jajanta iyalin, mu ga ma me iyalan matan nan na jami'an tsaro me suke ciki. Wai yau sha'awa kake ka ɗebi dukiyar ƙasar ka ka kai wata ƙasar da aka inganta ta, ko ba gane ba? Kana sha'awar Dubai, kana sha'awar Ingila, kana sha'awar America. Su da sun kashe ƙasashen nasu yadda ma kashe namu, za ka sha'awa, Muzammil? Amma a ce tsaro, ko ba gane ba, an ka samar da tsaro. Yau ina faɗa maka, tsaro na makamashi shine energy security, ana ta'azabtar da ɗan Najeriya a wannan wahalar man. Wannan makita ya ce kaza, gobe wannan ya ce kaza, gobe NNPC ta ce kaza. A shekara 7 an fitar da sama da dala biliyan 10 a gyaran matatun wannan, a ce har yanzu Over 10 billion US dollars, a ce har yanzu ba matatan mai guda ɗaya a shekara 7, ko ba gane ba?
Dala biliyan 10.
So faɗa mun one single achievement da wannan gwamnatin.
Ko kuma a'a makarrabanta. Ina challenging ɗinsu, ban taɓa yi ba, amma yau na challenging ɗinsu, in suna sauraron mu su zo su ce mana yau ga single achievement guda ɗaya na wannan gwamnatin wanda ta kawo, ko ba gane ba, ta haɓaka tattalin arzikin ƙasar, ko ba gane ba, da ɗan ƙasar. Saboda haka da inda ka samu tsiya, da inda za ka samu talauci, to za ka samu rashin tsaro.
Allah ya kyauta. Comrade, kai ya ka kalli wani abu da ya faru a jihar Zamfara da kuma umarnin shugaban ƙasa cewa yana umartar rundunar tsaron Najeriya lallai ta gaggauta kawo ƙarshen wannan ta'addanci da yake faruwa?
Wannan abu da ya faru a jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Bakura abin takaici ne, abin bakin ciki, abin tausayi. Wani lokacin duk wanda, ko kuma in ce a lokaci da dama, duk mai imani in ya ji faruwar wannan abin, ko da yana wata ƙasa, zai yi kukan zuci, zai yi Allah wade. Wannan mummunan hari da aka kai, an kai shi ne ƙarfe 2:30 na rana a ƙauyuka guda uku da suke ƙaramar hukumar Bakura. Akwai ƙauyen Sabon Garin Damri, inda a nan ne aka kashe al'umma da yawa. Akwai Damri ɗin, akwai kuma Kalaye. An yi kisan gilla da rashin imani da rashin mutunci na sarrai kuma da ranar Allah saboda raini. Wannan abin da ya faru
Wani abu suka yi ne aka kai musu na
Ai yanzu kusan ya zama da'iman duk kusan ƙauyuka ƙauyukan nan waɗanda suke kula da ƙauyen, ka gane ko, waɗanda suke kula da affairs da activities na wannan ƙauyen, su wannan bandit din nasu ne. Ba za ka je gona ba sai ka je ka biya kuɗi. Kai tsaye lokaci guda suke zuwa su ba da sanarwa a haɗa musu kuɗi a kai musu, kuma an san inda suke, kuma za a je a kai musu, kuma da gwamnati a ƙasa. Bari ka jin gaya maka wata magana, Muzammil. Babu ran da tsaro zai faru a Najeriya, babu ran da za a samu tartibin tsaro a Najeriya sai sanda shugaban ƙasa ya damu da harkar tsaron a cikin zuciyarsa, sai sanda abin ya dame shi kamar yadda zai ji kamar ƴaƴansa abin yake shafa. Na yi imani babu wani shugaban ƙasa da al'ummarsa ta dame shi kuma yake kishinta. A daidai lokacin da ake mata wannan ta'annatin, hankalinsa yana ƙoƙarin ya ɗauje kansa ya fito ta ƙasar. Me wani irin matakai suka ɗauka na kare abin, kamar yadda wani rabal ya faɗa, a cikin ƙasa a kashe maka mutum 50 da wani abu, mutum 56, kuma a daidai wannan lokacin ka ɗauje kanka ka tafi wani taro wata ƙasar? Inda akwai manya-manyan malamai da suke kusa da shugaban ƙasa, su tsaya su gaya masa gaskiya. Allah subhanahu wata'ala baya bacci. Babu ran da tsaron Najeriya zai gyaru, Muzammil, sai ran da shugaban ƙasa abin ya fara damunsa. Mu dawo magana umarni da kake magana cewa shugaban ƙasa ya zo ya faɗa. Wannan maganar ai ina ganin ya kamata masu su Malam Garba Shehu su ba shugaban ƙasa shawara, ya kamata a daina faɗinta. Sau nawa aka faɗe ta? An faɗe ta ya kai sau biyar. Kar ka manta akwai lokacin da ya bada instruction ga former IGK Idris akan ya tattare nashi ya nashi ya koma Benue har sai an samar da zaman lafiya. Ya koma? Kar ka manta a daidai lokacin da aka rantsar da shugaba Muhammadu Buhari, ya ce command and control na rundunar tsaron Najeriya ya tattara ya nashi ya nashi ya koma Maiduguri. Ya koma? Ba su koma ba, duka Abuja suka dawo suke zaman su. Saboda haka wannan yana nuna maka gazawa da kasawa ta shugaban rundunar tsaron Najeriya, shine shugaban kasa. Shi kuma a tsari ne yadda ake gudanar da shugabanci, kamar yadda nake faɗa a kullum, matukar aka samu gazawa daga sama, to kar ka ɗauka ƙasa za ta yi wani abu. Ko da akwai jajircewa a wani ɓangare a ƙasa, kar ka ɗauka wannan jajircewa za ta yi rana. In kaga jajircewa ta yi amfani ta fuskar tsaro, to an samu wannan jajircewa ta shugaban tsaro gaba ɗaya. Amma wani mutum kamar yanzu misali, ai anan wajen muna yaban shugaban hukumar DSS, muna bayanin cewa hukumar DSS tana samar da bayani iri-iri a cikin ƙasa wanda action agency sun gaza, amma me bayanan da za ta samar ko kuma jajircewar ta ba zai amfani ba saboda babu tartibin mataki da ake ɗauka daga sama. Ka gane ko? Babu abin da ake ce masa synergy. Shi kuma synergy ba za ka samu synergy ba a harkar tsaro, Muzammil, sai kana da wanda yake in charge, wanda zai haɗa kan jami'an tsaro kuma ya bada umarni a bi. A tsarin yadda ake gudanar da tsaro, kullum muna faɗa, wanda yake da alhakin wannan shine National Security Advisor, wanda office ɗinsa babban office ne wanda duniya take ji da shi. Dokokin Najeriya su ne suka samar da wannan office ɗin. Amma shi karan kansa in ka bibi tarihinsa a gidan soja, ai jajirtaccen mutum ne. Amma me yasa ya gaza yin abin da ya dace? Yanzu ana zargin waɗansu mutane aikin nasa ma shi su suke yi. Ka gane ko? To saboda haka duk ƙasar da ta san ciwon kanta, Muzammil, ba ta wasa da abu uku. Abu uku, ko da za ka yi cin hanci da rashawa, ko kai son zuciya, ko kai nuna halin ko in kula akan wasu abubuwan, in aka zo bangaren abu uku ana kauda masa kai. Bangaren tsaro, ilimi, lafiya, abubuwa ne waɗanda suke da alaka da rayuwar ɗan adam kai tsaye. Amma a Najeriya wasan kura ake da shi. Babu abin da a wannan lokacin ake wasa da shi.
Abinci, corporate food security.
Ai ka gane wannan rabul, ai idan ka samar da waɗannan abubuwan guda uku, definitely zaka samu food security. Kana da ilimi, ka gane, ilimi kawai ya isa ya sa ka samu food security. Ka gane ko? Amma waɗannan ukun da na lissafa maka su ne basic, ba a wasa da su a kowace irin ƙasa a duniya. Babu wani mutum, Muzammil, wanda bai da sojojin sama, bai da Da sojojin ƙasa, bai da sojojin ruwa, bai da hukumar da take tattara masa bayanan sirri, bai da hukumar da take kulan masa da waye shigo ƙasar, waye fita. Ka gane ko? Bai da kuɗi da ƙarfin gudanarwa da wakilci a kowace local government, kowace gunduma a cikin ƙasa. A cewa ya keɓe kansa a cikin daji, wai ya fi ƙarfin gwamnati, wannan hankali ba zai ɗauka ba. Mu tsaya mu gaya kanmu gaskiya. In za a tsaya abin da ya kamata, a tsaya abin da ya kamata, amma wannan abin da yake faruwa bai wuce a magance shi ba. Kuma matuƙar shugabanci zai gaza tsare rayukan al'umma, bai da wani amfani. Ka gane ko? Tsaron rai, rai da kake gani yana da matuƙar amfani. Allah subhanahu wata'ala yana kimanta ɗan adam. Yanzu ya kamata a ce a yanzu harkar tsaron Najeriya ba a tsaya an kirawo duk security agency ɗin nan ba, an binciki menene yake faruwa wani rabin. Ai ya kamata a rinka bibiyar idan abu ya faru, ya aka ya faru. Tunda waɗannan abubuwan suka faru, an taɓa haɗa wani kwamiti, an ce gazawar wane, kasawar wane ne ta sa abu kaza ya faru, saboda haka an cire shi. Duk lalacewar gwamnatin Jonathan, zaka ga cewa ana cire mutum in ya gaza. Haka gwamnatin Obasanjo, mutum nawa aka cire ta fuskar tsaro?
Nan ɗin ma an cire wasu.
Su aka cire? Ai gwamnatin shugaba Muhammadu
Amma fa ka ce kun yi surutai na a taɓa wani, a taɓa wani, an cire.
Saurara, bari ma in gaya ma wata magana. Maganar da ake cewa, ina jin waɗansu mutane suna magana cewa wai gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta magance Boko Haram. Akwai har manyan mutane ma, dan dai ba daɗi ka kira suna. Akwai babban mutum da na je yana magana cewa wai akwai local government guda 17 da tana hannun Boko Haram kafin Muhammadu Buhari ya zo, amma bayan ya zo aka magance ta. Wannan magana a zahiri ba haka take ba. In zaka iya tunawa, na sha faɗa cewa lokacin da Kenneth Minimah, Chief of Army Staff na lokacin Jonathan, zai wa Buratai handing over, sai da ya gaya Buratai, "Zan baka rundunar tsaron Najeriya a daidai lokacin da babu taku ɗaya da yake hannun 'yan Boko Haram." Saboda haka a bayanin Kenneth Minimah, wanda Buratai da rundunar sojan Najeriya bayan shugaba Muhammadu Buhari ya ba su nuna mai yatsa ba, ba su inkarin abin da ya faɗa ba.
Shi Burutan ya je ya gani ya tabbata haka ne?
Amma me isa har yanzu ba wanda ya fito ya musanta? Kuma in zaka iya tunawa, dab da shugaban Muhammadu Buhari zai zo, Jonathan ya je ɗauko waɗannan machineries ɗin. Waɗannan machineries ɗin su ne suka kakkaɓe duk abin da ya shafi banditry a Najeriya. Saboda haka babu taku guda, lafiya kalau aka bashi Najeriya. Mutane ba su sani ba ne ake wannan magana. Lafiya kalau aka bashi Najeriya, babu taku guda da yake hannun 'yan Boko Haram aka bashi Najeriya. Yanzu ne abubuwa suka lalace saboda rashin gudanarwa, rashin kulawa.
Allah ya kyauta. Sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi. Ba mu da yadda za mu yi, tilas anan za mu dakatar da shirin saboda yanayin lokaci. Sai dai shirin ɗaurin ɓoye yana kira da babban murya ga dukkanin matasan da suke sauraron mu, suke jin mu, da kuma iyaye, cewa yau cikin shirin ɗaurin ɓoye mun taɓo wani batu mai matuƙar muhimmanci cewa a je a yi ƙuri'a. Duk wanda ya san bashi da ƙuri'a ta zaɓe ya je. Wannan kira ne na ɗaurin ɓoye. Sannan muna kira ga iyaye lalle su tilasta wa 'ya'yansu, in dai ka isa da mutum ka tilasta masa sai ya yi ƙuri'a. Za mu ci gaba da gaya wa al'umma wannan lalle lalle duk mai sauraron mu in dai ya yarda da abin da muke gaya masa a shirin ɗaurin ɓoye, to ya tirsasa wa duk wanda ya isa da shi ya je ya ƙuri'a, sai ya tabbatar yana da ita ranar zaɓe ya fita ya zaɓe. Kira na farko kenan. Sannan kira na biyu, masu cewa ba za su yi zaɓe ba, ku sani idan ƙasar Najeriya ta lalace ku ne. Wannan shine kiran da ɗaurin ɓoye yake ga al'ummar Najeriya. Wani rabul sai dai mu ce Allah mai da kai gida lafiya.
Amin Muzammil, Allah ya zaunar da ƙasar lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin. Kwamar Bello Basi, muna godiya.
To Malam Muzammil, sai dai da safe zan.
Sai na jika da gero na.
Geran me?
Allah ya kyauta.
Sai dai gobe ma da ɗaurin auren ja'in ango, ja'in ango ko?
Eh, a abin Eh, ƙwarai da gaske. To mai sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin Abba Haruna Idris da yake sada ni da ko Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa assalamu alaikum.